Bahaushe ya ce sharri ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 23 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Oktoba shekarar 2025 miladiya. Fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya ce aiwatar da sauya sheƙa daga jam'iyyun adawa zuwa jam'iyyar APC na bayyana raunin da ke cikin jam'iyyun adawa yayin da APC ke ƙara ƙarfi. Shettima ya bayyana hakan ne a Enugu, inda ya wakilci shugaban ƙasa Bola Tinubu a taron maraba da gwamna Peter Mbah na jihar Enugu, tare da wasu 'yan majalisar sa da magoya bayansa da suka sauya sheƙa zuwa APC daga PDP. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya jaddada aniyarsa ta ci gaba da ayyuka don amfanar da al'ummar jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ne a jiya da ya karɓi shaidar samun nasarar zaɓen gwaji da Matashiya TV ta shirya tsakaninsa da Sanata Barau I Jibrin na tsawon mako guda. Abba ya ce nasarar da ya samu za ta samar masa da wato za ta zamar masa ɗan ba wajen ci gaba da gudanar da ayyukan da yake yi, musamman a ɓangaren ilimi, lafiya, hanyoyi da dai sauransu. Gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda ya rattaba hannu kan ƙarin kasafin kuɗin shekarar 2025 na Naira biliyan 137 bayan Majalisar Dokokin Jihar ta amince da shi. Gwamnan ya sanya hannun ne a ranar Talata, inda ya ce za a yi amfani da kuɗaɗen ne domin ci gaba da bunƙasa ayyukan more rayuwa da gwamnatinsa ke yi da kuma kammala ayyukan da ake gudanarwa a faɗin jihar. A nan ma gwamnan jihar Edo Sanata Monday Okpebholo ya rantsar da kwamishinoni 19 da wasu shugabanni da mambobin hukumomi da kwamitoci da dama, tare da yin gargaɗi game da cin hanci da rashawa da ayyukan da za su iya gurguntawa da ɓata darajar gwamnatinsa. Gwamnan ya rantsar da kwamishinonin ne a ranar Talata, inda ya ce dukkan naɗe-naɗen an yi su ne bisa cancanta, yana mai tunatar da sabbin waɗanda aka naɗa cewa aikinsu ba lada ba ne illa wato kira ne a yi wa al'ummar jihar hidima. Gwamnatin jihar Oyo ta bayar da wa'adin mako 2 ga 'yan kasuwar da ke kasuwanci a kan titin filin jirgin saman jihar da tsohon titin Ife da kuma yankin Onipepeye na Ibadan da su tashi daga gefen tituna ko kuma a ɗauki matakin hukunta su. A cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamna Seyi Makinde, Suleiman Olanrewaju, ya fitar a ranar Talata, ya kuma yi gargaɗin cewa jihar ba za ta ƙara amincewa da kasuwanci a bakin titi ba ko kuma sanya kwantena ta kasuwanci a magudanan ruwa ba. Majalisar Wakilan Najeriya ta ce za ta shiga tsakani a rikicin da ke faruwa tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU. Majalisar ta bayyana hakan ne a ranar Talata. Ta ce za ta shiga tsakani ne domin samar da mafita mai ɗorewa a kan taƙaddamar da ke tsakanin ɓangarorin biyu. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tayar nake cewa mu wuni lafiya.